Fadar shugaban ƙasa ta ce zarge-zargen Atiku da jam'iyyar PDP kan shari'o'in zaɓe shaci-faɗi ne kawai. Mota ta kashe mutum 10 da ke murnar lashe zaɓen shugaban Liberia. Direbobin dakon man fetur sun ƙaryata rahoton yin zanga-zanga. Dakarun Isra'ila sun ce sun yi wa birnin Jabaliya na Gaza ƙawanya. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Fadar shugaban Najeriya ta mayar wa babbar jam'iyyar adawa ta PDP da kuma ɗan takararta na shugaban ƙasa Atiku Abubakar martani kan zargin da suka yi cewa jam'iyyar APC mai mulki na amfani da ƙarfin iko wajen tanƙwara hukuncin kotuna. Wata sanarwa da mai taimakawa Shugaba Tinubu kan fannin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya ce abin da PDP da ɗan takararta suke yi shure-shure ne da ba zai hana mutuwa ba, inda ta ce tun bayan shan kaye a zaɓe da jam'iyyar ta yi, suke ta ƙoƙarin cin mutuncin ɓangaren shari'a da kuma yin zarge-zargen da ba su dace ba, waɗanda ba su da tushe balle makama kan shugaban Najeriya. Sanarwar ta ce Atiku da jam'iyyarsa sun kasa yin bincike yadda ya kamata kafin fitowa fili da yin zarge-zarge marasa kan gado. Sanarwar ta ƙara da cewa sun yi zargin cewa lokacin da Tinubu yake gwamnan Legas ya take haƙƙin 'yan adawa, ya riƙa baiwa ɓangaren shari'a cin hanci da kuma son mayar da ƙasa kan tsarin jam'iyya ɗaya ta hanyar naɗa masu yi masa mubaya'a a matsayin kwamishinonin hukumar zaɓe. Fadar shugaban Najeriya ta ce Shugaba Tinubu haƙiƙanin ɗan dimokuraɗiyya ne kuma bai taɓa yi wa ɓangaren shari'a katsalandan ba a hukuncin da take yi a kan zaɓuka. Aƙalla mutum 10 ne suka mutu sannan 20 suka jikkata lokacin da wata mota ta afka cikin dandazon mutane da suke murnar lashe zaɓen shugaban Liberia Joseph Boakai a Monrovia, babban birnin ƙasar. Wani shafin intanet mai zaman kansa mai suna Front Page Africa Website ya ce hatsarin ya faru ne da yammacin ranar Litinin a hedikwatar jam'iyyar Boakai ta Unity, inda magoya bayansa suka taru don yin murna. A cewar rahotanni, shaidu sun bayyana cewa direban motar ya buɗe dukkanin ƙofofin motar kafin ya afka cikin mutane. Hukumar zaɓe ta ƙasar Liberia ta ayyana Boakai a matsayin wanda ya yi nasarar lashe zaɓen shugaban ƙasar zagaye na biyu a ranar 14 ga watan Nuwamba, inda ya kayar da Shugaba George Weah kafin a kammala ƙirga ƙuri'u. Boakai mai shekaru 78 ya kasance tsohon mataimakin shugaban ƙasa wanda ya yi rashin nasara a hannun Weah a zaɓen 2017. Ƙungiyar direbobin tankokin man fetur PTD reshen ƙungiyar ma'aikatan matatar man fetur da iskar gas ta Najeriya NUPENG sun ƙaryata rahoton cewa mambobin nata na shirin gudanar da zanga-zanga. Shugaban PTD na ƙasa Augustine Ebon, a wata sanarwa da ya fitar a jiya Litinin a Abuja, ya ce mambobin ƙungiyar ba sa shirin yin kowace irin zanga-zanga. Ya ja kunnen jama'a game da yadda wasu masu son zuciya da miyagu ke ruɗar su. Hakan ya haifar da firgici marar tushe da kuma haɗari a cikin jerin hanyoyin rarraba albarkatun man fetur a ƙasar nan ta hanyar yaɗa labaran ƙarya da ƙarya. Ya ƙara da cewa mambobinsu ba sa shirin yin wata zanga-zanga kuma sun ƙuduri aniyar ci gaba da yi wa ƙasa hidima. Shugaban ya jaddada cewa suna goyon bayan ƙoƙarin da gwamnatin Shugaba Bola Tinubu ke yi na ɗora tattalin arzikin ƙasar nan kan turba mai kyau domin amfanin al'umma baki ɗaya.
Sojojin Isra'ila sun ce sun yi wa birnin Jabaliya da ke arewacin Gaza ƙawanya, inda ta ce dakarunta sun shirya ɗaukar mataki na gaba. Jabaliya na arewacin birnin Gaza, wanda ya fuskanci ƙazamin faɗace-faɗace tun soma yaƙin. A wata sanarwa sa'o'i kaɗan da suka wuce, dakarun tsaron Isra'ila sun ce sun kai hare-hare kan shingayen Hamas 250 a ranar Litinin ta hanyar amfani da jiragen yaƙi da ke sarrafa kansu. Wannan ya ƙunshi hanyoyin ƙarƙashin ƙasa guda uku a yankin Jabaliya, inda suka kwashe gwamman mayaƙa, a cewar dakarun Isra'ila. Sai dai BBC ba ta tabbatar da wannan iƙirarin da dakarun sojin Isra'ila suka yi ba nan take. To duka-duka labaran kenan, a madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, ni da na shirya na karanto Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure nake cewa da ku mu wuni lafiya.